An gama maka gini amma garin gidan ya fara tsatsagewa. Me ke kawo tsatsagewan nan? A kar mai magana akan abin da ke kawo tsatsagewa, mai magana yadda ake magance shi tun wakacin gini, saboda wayanda za su yi sababbin gini su amfana, su yi koyi da shi, sannan kar ginin su tsage. Ni dai da farko suna na Injiniya Dan Zare. Idan kuna bibiya na ku ƙasar ababe da dama dangane da gini, inda ake gina su, inda ake lura da su da kuma inda ake sayar da su. Ku sani da abin da zan faɗa a cikin bidiyon na samu ne sakamakon experience da nake da shi a matsayina na structural engineer. Shi abin da ke kawo tsagewan dama, bara in bayanin shi duk da na so in zuke, shine yanayin yadda ƙasa ke settling akan nauyin da aka ɗaura mai. Kun san cewa idan ana gina bulo, in aka fara gina bulo, kamar an fara ɗaura ma ƙasa nauyi ne. To idan wani wajen ya nema ya nitse, irin ba su nitse a saiti ba, ko kuma aka fara samun shift, wancan ya ɗan jirkice ko wancan ya jirkice, sai a fara samun tsatsaguwa. Akwai ababe da dama da kan kawo tsatsaguwa, amma wannan shi ya fi shahara. So yadda ake magancewa shine, mafiya yawancin magina za su ce maka in dai an yi ground beam ɗin na an magance shi. Ban musa ba, amma akwai nature da ya kamata a yi ground beam ɗin, wanda ya kamata za a yi ma ground beam ɗin ya zama structure ne shi ma mai zaman kanshi, wanda yana da filoli, ƙananan filoli da suka taso suka riko shi, wanda zai raba alaƙan ƙasan da kuma bulon da ke ƙasa. Yanzu misali, idan an fara aikin bulo ne daga ƙasan foundation ɗin, aka yi kaman course biyu ko uku, so wannan filan da za a yi da beam ɗin da za a yi, ya kasance beam ɗin da za a ɗaura bulon, ba wai nauyin akan wannan bulon zai kasance ba. Misali, za a yi fila a nan, a yi fila a nan, sannan sai a yi beam ɗin a sama. Idan an yi beam ɗin a sama, filan nan zai karɓa nauyin ya tafi da shi ƙasa direct. Beam ɗin nan ne zai riƙa ɗauka, ba wai bulon da ke ƙasa nan kawai ya zama kamar ɗan gadi ne da ya kwaba. So in ba irin wannan aka yi ba wajen yin ground beam ɗin nan, ko da ka yi ground beam, wai ko ka ɗauko bulo course uku daga foundation, kawai sai ka ɗaura ground beam, ba wani filoli da aka yi masa da kafafuwa da suka tare, ana kyautata zaton shi wannan beam ɗin zai iya ma ɓallewa idan wani waje ya jirkice ƙasa sakamakon ba filan da zai abin nan. Still bayan an yi ground beam kuma, za ga bayan shekaru ka ce ai wannan an ce shine mafitan, kuma still ba a samu mafitan ba. So a cigaba da bibiya na, don zan ci gaba da bankaɗo wasu abubuwan dangane da gini, duk da ilimi ne wanda ya kamata sai an biya nake faɗi, amma na zaɓa in riƙa rabawa. For the meantime, na gode misali bidiyon.